Sanya dukkanin ƙabila da mabiya addinai daban-daban a tsarin shugabanci na masarautar Kufana shi ne hanya mafi dacewa wajen samar da gagarumin haɗin kai da zaman lafiya mai ɗorewa. Mai Martaba Agwan Kufana, Mr. Dauda, ya bayyana haka a lokacin da yake miƙawa wasu Fulani 10 takardar shaidar sarauta da aka naɗa su a masarautar. Ya ce tun da aka kafa masarautar an samu gagarumin ci gaba sakamakon yadda ta sanya kowane ɓangare a shugabancin masarautar, cikinsu kuwa har da mata. Hakan kuwa ya sa an samu haɗin kai da zaman lafiya a masarautar da ma ƙaramar hukumar Kajuru baki ɗaya. A naɗin da aka yi wa Fulanin, an yi shi ne da nufin taimakawa wajen rage yawan samun rashin jituwa tsakanin manoma da makiyaya. Ya kuma ƙalubalance su da su ɗauki naɗin da aka yi musu a matsayin abin da za su haɗa kan al'umma don samun ci gaba.
Abokanina, kun ga inda kuka sami kanku a yau, gobe ba ku san ko za ku zama irina ba. Kamar yadda da ni da Ardon Ardodi muke a yau, ina roƙonku don Allah bari ku zama amintattu. Duk inda kuka ga kamar za a yi tashin hankali, don Allah a yi maza a gaya mana. Ga DPOs ɗina da DSS da KADVIS, kowane lokaci wallahi komi daren in ka kira ni ina ɗauki waya ina kiransu. Ya za mu maganta wannan abu?
Ya kuma tabbatar da cewa masarautar za ta ci gaba da sanya kowane ɓangare a tsarin shugabancin masarautar don kawo ci gaba da zaman lafiya. Su ma da suke jawabi, DPO na 'yan sandan Kajuru, Abdulrahman Musa Madaki, da shugaban DSS OC Abdulrahman Ɗansadau sun ƙalubalance su da su yi ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya.
To mu sani cewa Turawa suka ce wai, aka ce wai, "To whom much is given, at least much is expected." Duk wanda aka bashi wata nauyi, aka ɗora masa wani nauyi na shugabanci ko na sarauta, to ana tsammani da yawa daga gare shi.
Amma ina so ku yi amfani da wannan dama da Allah ya ba ku, ku kawo ci gaba da zaman lafiya a ƙasar Kufana.
Shi ma Arɗon masarautar Kufana da hakimin riƙo na gundumar Kufana, Stephen Maikori, da shugaban Jama'atu Nasril Islam, Imam Shafi'u Hassan, su ma sun shawarci waɗanda aka naɗan. Da take jawabi a madadin matan Kufana, garkuwar matan Kufana, Khadija Muhammad, ta buƙaci a ƙara baiwa mata dama a masarautar don su ma su ba da tasu gudunmawar.
Don Allah, duk abin da muka san cewa zai kawo mana rushewa ko zai kawo mana rashin ci gaba, mu zauna mu nemi mafita a kan shi. Mu cire son zuciya. Idan muka cire son zuciya, mu cire ƙabilanci, mu cire maganar addini, menene mafita?
Ƙarshen rahoton kenan, Usman Tasi'u Wundi, labaran YCMC Media, Kaduna.